Gbenga Olawepo-Hashim ya ce babu ɗan Najeriya da zai sayi litar fetur sama da Naira 610 a ƙarƙashin gwamnatin Accord. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Accord ya ce farashin fetur zai iya sauka zuwa Naira 200 idan an daidaita kuɗin samarwa da canjin Naira. Ya yi kira da a gudanar da cikakken bincike kan tsarin kuɗin man fetur tare da bayyana dukkan kuɗaɗe da ribar da ake samu. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Accord, Gbenga Olawepo-Hashim, ya ce bai kamata 'yan Najeriya su riƙa biyan fiye da Naira 610 kan kowace litar fetur ba. Ya yi alƙawarin cewa idan jam'iyyar Accord ta karɓi mulki, farashin fetur zai dawo Naira 605, yana mai cewa farashin ma zai iya sauka zuwa Naira 200 idan an daidaita kuɗin samar da fetur da darajar musayar Naira. To, ta yaya za a iya dawo da fetur Naira 200? Hashim ya ce Naira 605 zai zama farashin farko a gwamnatinsa, yana mai cewa babu maganar dawo da wani sabon tsarin mai a tsarinsa. Sannan ya kuma jaddada cewa rage farashin ba zai kasance ta hanyar rage kuɗaɗen shiga na gwamnati ko asusun tarayya ba. Naira 605 kan kowace lita shi ne farashin farko mai ɗorewa na fetur a gwamnatina. Babu wanda zai sayi fetur sama da Naira 610 a ƙarƙashin gwamnatinmu, zai iya sauka har zuwa Naira 200, inji shi. Shin Hashim zai dawo da tallafin mai? Hashim ya ce abin da zai sa a samu wannan sauƙi ba wai sake dawo da tallafin mai ba ne, sai dai gyara matsalar da ya bayyana a matsayin karkatacciyar hanyar lissafin kuɗin man fetur. Ɗan takarar ya daɗe yana adawa da cire tallafin man fetur, inda ya bayyana dalilan da aka bayar a baya na cire tallafin a matsayin sihirin lissafi. Ya ce ya kamata Najeriya ta fara gano ainihin kuɗin da ake kashewa wajen haƙowa, tacewa, sarrafa man fetur da kuma rarraba shi kafin a ce gwamnati na biyan tallafi ga masu amfani da shi. Ɗan takarar ya buƙaci binciken kuɗin man fetur a Najeriya. Hashim ya ce Najeriya ta saba amfani da farashin kasuwar duniya wajen tantance kuɗin ɗanyen mai ko tataccen mai a cikin gida, maimakon gano ainihin kuɗin da ake kashewa wajen samar da man da kai shi ga masu amfani da shi a Najeriya. Ɗan takarar Accord ya yi kira da a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa kan tsarin kuɗin man fetur a Najeriya. Ya ce binciken ya kamata ya shafi harkar ɗanyen mai, kwangiloli, saye da samar da kayayyaki, tace man fetur, sufuri, ajiya, inshora, ayyukan bututun mai da rarrabawa. Ya ce hakan zai taimaka wajen gano ainihin kuɗin samar da kowace litar fetur da kai ta kasuwar Najeriya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.